Akan agriculture, wajen arziki. Kasashe da dama suna da gold, suna da diamond, suna da makamantansu, wasu suna da oil and gas, amma dukkaninsu muhimmancinsu bai kai agriculture ba. Yanzu misali, in an baka zinare kuma babu abinci, kana jin yunwa, mai amfaninsa? In kana jin yunwa, mota za ta tuƙu? Za ka yi zuwa gidan mai maka sha mai din? Shi yasa a dukkan arziki da Allah yake bayarwa a ƙasa, babu wani abun da ke da muhimmanci da amfani kuma yake zama sababi na samun arziki da sauƙi kamar harkar noma. In mun ce noma, ya haɗa noma da kiwo, saboda shi ma noma ne. A munasaba da wannan, zan yi sharing ko da wasu shawarwari ga wasu daga cikin shugabanni a Najeriya, musamman gwamnoninmu na Arewa. Da damansu akwai wanda suna ta ƙoƙari a agriculture, hanyar noma, ana ta kawo traktoci da dama, suna ta ƙoƙari, wasu suna ta ƙoƙarin promoting security don a yi noma, ana ta ba da discount na taki, duka don a samu a yi noma. Ba mu da ni'imar da Arewa ta kai noma, kuma koman da ake cewa an samu, amfaninsa bai kai noman ba. Don shi man yanzu nan gaba kaɗan aka yi wasa, shekara 20, 30, 40, mai ma buƙatar za ta yi karanci matuƙa da yawa a duniya. Don a yanzu ƙasashe da dama sun saka date na hana aiki da motar da ke aiki da man fetur. Kawai sai motar da ke aiki da hasken rana ko electricity. A je a yi cajin mota yadda ake cajin wata da wuta shikenan, yadda kake cajin mobile phone ɗinka haka ake yi. To don haka kenan an kama hanyar ƙoƙarin takaita buƙatuwa zuwa ga mai. Mu a Arewa, abin da ya taimaki iyayenmu da kakanninmu a shekarun baya shine noma. Kuma refineries na Najeriya da aka yi, da harkar noman aka gina su. Akwai lokacin da kafin a fara discovery da exploration da production of oil and gas a Nigeria, agriculture din shine babban abin da ke contributing to our economy. Kaga yadda ake gyada a Kano da makamantansu, da wannan aka yi ta gina ƙasar nan a lokacin. Allah ya ba mu land. In ka ɗauki land ɗin Najeriya yanzu, zai kai 923,000 square kilometers. Wata square kilometer shine 923. Wannan land ɗin ga baki ɗayansa, idan ka ɗauke shi, 79%, kashi 79 cikin 100 arewacin Najeriya ne. Only 21 cikin 100 ne kudanci. So don haka fi land da Allah ya ba mu, gonar noma da ƙasan noma, aƙalla mun ninka kudanci kusan sau nawa? Kusan sau uku. Wajibi ne mu ba wa harkar noma muhimmanci. Shi yasa duk inda Allah yake kiran jarrabawa Qur'ani, bai ce mun kona man fetur ɗinsu, bai ce mun kona zinarin su, ce mun kona gonarsu, saboda ita ce asalin hanyar neman arziki tabbatacciya. Saboda abinci dole ne a ci shi, dole ne a sarrafa abinci a ci, mutum na ci, dabbobi suna ci. In ka ɗauki ƙasashen da suka ba agriculture muhimmanci da dama a state, yadda faɗa, da dama sun fara ƙoƙari. Ko da na ƙarshe-ƙarshe na ga gwamnatin jihar Niger, Gwamna Bago yana ta ƙoƙari, an kawo traktoci da makamantansu. Duka wannan initiatives ne. Second term governors da dama sun yi initiatives irin nasu, kuma yana da muhimmanci. Abin da zan ƙara a kai shine cewa agriculture yanzu ya canja daga traditional agriculture zuwa mechanized agriculture and most importantly zuwa digital agriculture. A digital agriculture baka bukatan babbar gona idan za ka yi noma, yar karama kake buƙata. Yanzu wace ƙasa ce tafi kowace sai da amfanin gona da fitar da amfanin gona a duniya? Asali Amerika ne. Duk arzikin Amerika da ci gaban ta technology, ba ta wasa da noma. Su ne na farko a duniya. Yanzu China da India da Russia suke nema su ci kafar Amerika. Amma ƙasa ta biyu a duk duniya bayan Amerika har zuwa 2021 ita ce the Netherlands, shine ƙasar Holland, ba Poland ba, Holland. Ita ƙasar Holland, the Netherlands, gaba ɗaya girmanta is 41,583,000 square kilometers ne. Kana iya cewa jihohi shida a Najeriya kowanne ta fi ƙasar girma, da Niger da Borno da Taraba da Kaduna da Bauchi da Yobe. Kana iya cewa girmanta kusan daidai ne da jihar Adamawa. Amma abin da the Netherlands suka yi, su ne na biyu a duniya, kuma population ɗinsu har sun karu bai wuce 19 million people ba. Kaga population ɗin bai wuce ka ce na Kano ba. Ni a wuri na Kano ma mutum miliyan 19 a yanzu.
To shine dukkan adadin jama'ar da ke ƙasar, amma su ne na biyu. Kuma ka duba girman ƙasar su, Amerika ta ninka da Netherlands a girman ƙasa sama da sau 270, sama da 270. Nigeria ta ninka da Netherlands akalla sau 22 da 'yan kai muka ninka su. Amma da Netherlands a 2021 abinda suka samu a agriculture, sun samu abin da ya kai 114 billion USD, dalar Amurka, dala ta Amurka biliyan 114 daga agriculture. Ita kuma Amerika ta farko a lokacin ta samu dalan Amurka biliyan 177,000. Amma ƙasar da take da mutum miliyan 19 sun samu a noma kuɗin shiga dala biliyan 114. A 2017 shine Najeriya ta samu mafi kankantan kuɗi a oil and gas. An shiga recession, an shiga jaraba kala-kala, price din yayi crashing to the extent that cost of production ya fi kuma kuɗin sai da shi a duniya. A wannan shekaran abin da muka samu 17 billion USD ne a duk shekara, biliyan 17 na dala. Amma da Netherlands na samun sama da biliyan 100 a noma. A wannan shekaran sun ninka mu daga noma, abin da suka samu ya ninka abin da muka samu daga oil and gas akalla sau 10. Noma da ake yanzu bai bukatan yawan girman ƙasa. In muka ci gaba da damuwa da noma na tractor, maintenance kadai ya ishe mu. Mutanen mu ba su da maintenance culture, musamman har yanzu tunaninsu duk abu na gwamnati bulus ne, man taraka bati suddan ne. In ka yi wasa, kuɗin da aka yi investing a traktoci da sauran na'urori da taki, in aka sashin aka yi noman, wannan kuɗin ba zai dawo ba. Menene solution? Shine digital agriculture. Na farko, a digital agriculture, ko a rani za ka yi, yana takaita buƙatar ruwa da muke yi a ainihin nomanmu da muke yanzu da tractor da sauransu a gona by more than 90%. Sannan yana removing aiki da maganin kwari da kaza da kaza da magunguna by kashi 95 cikin 100. Daga cikin tsari na digital agriculture, akwai littafin da na rubuta, bai fito ba, don hana yi practicing abin da wani nafsa agriculture da muka yi a Najeriya. Iya cikin abin da ya kai ni wasu ƙasashe na Larabawa, ina dan taimaka musu da waɗannan fikirori din. Yana cikin abin da ya kai ni manyan ƙasashen Larabawa guda biyu masu arziki sosai da suke son samu tsarin da za su ciyar da kansu ba sai an kai musu ba. So shine tsarin da na ɗaya daga cikin dalilai da dama da nake zuwa wuraren su, one out of many. A digital agriculture, na farko kana bukatan idan za ka yi shi ka gane cewa akwai abin da ke cewa vertical agriculture. Shine sai ka ga an yi gonar wata kan wata, wata kan wata. A the Netherlands, wannan karamar ƙasar, har akan rufin din masallacin da za ka iya yin noma da za ka ciyar da iyalanka, kuma watakila ka sayar a shekara ka samu kuɗin shiga da ba zai iya gaza naira miliyan 50-60 ba akan iya rufin din masallacin nan. Akan gida ba suke kan gidanka, kwanan ya ishe ka noma duk abin da zaka ci. Sannan akwai abin da ake cewa soilless agriculture, wato noman da babu ƙasa. Ita ƙasar ma yanzu ba sharaɗi bane na noma. Ko ba ƙasa ana noma, sunansa soilless agriculture, ba sai da ƙasa za ka yi noman ba. Shi sa kake ga suna greenhouses. Akwai abin da ake cewa plant lab. Akwai precision agriculture, yadda ake ana deploying artificial intelligence da big data, wato process na big data analytics da robot, ta inda ba a sa ruwa ya yawa sai an duba wani lokaci ake. Yanzu irin ruwanmu na noman irrigation, kawai haka za a yi ta zuba ruwa a gona ya jike. Wani lokaci ruwan ya yawa matsala ne. Akwai iya quantity da ake so. So through digital agriculture sai dai ka ba wa ruwan iya dan abin da yake so, kuma wajen bayarwan kashi 90 cikin ɗarin ruwan da muke zubawa babu bukatansa. Gona mai girma baka bukatanta. In ka samu fili da ya kai 5000 square kilometers, ya ishe ka a gona. Za ka yi noma da zai riƙe iyalanka mutum 40-50 a shekara, sannan za ka iya fitar da shi a shekara ka ci ribar miliyan 60 zuwa miliyan 100 na naira. Yanzu ka ɗauki the Netherlands, wahala ta sa suka yi wannan tunanin. Lokacin da aka yi yaƙi na Second World War, yaƙin duniya na biyu kamar yadda ake faɗa, a 1944 su mutanen Nazi so suka yi blocking inda ake kai abinci zuwa ga the Netherlands. Su kuma the Netherlands 41,000 square kilometers nan ba wai duka ma ƙasa ba ne.
Kashi ɗaya cikin ukun ƙasar yana under sea level ne. Only kashi biyu cikin uku ne ma kan tsandaurin ƙasa. Sai suka yi ta ƙoƙarin land reclamation, shine za su yi reclaiming land, a yi ta sand filling, irin yadda yanzu ake a Lagos, a riƙa cika ruwa da ƙasa don a riƙa gini a wurin. To suka yi ta reclaiming land, suka yi ta reclaiming land, sai suka introducing digital agriculture daga baya. To a yanzu a duk shekara sukan ci riba daga harkar noma a ƙasar a samu abin da ya kai dala biliyan 110 zuwa 140. Ba mu taɓa samun wannan a mai ba. Ko a man ne tsanani a samu 37,000 37 billion USD. To ko a man ne, mafiya yawan abin da muka samu shine kashi ɗaya cikin ukun abin da suka samu, kasa ma da kashi ɗaya cikin uku. So kula ga wanda in an ɗauki initiatives na digital agriculture wanda muke advocating, ina da yakinin jihohi a arewa akwai da za su riƙa samun kuɗin shiga mafi kankanta dala biliyan 10 a wata, a shekara dala biliyan 10. Matsalan minimum wage za a magance, matsalan welfare za a magance, free education da wannan za a iya yin sa, free healthcare duk da wannan za a yi. Duk jihar da ke samun ƙarin dala biliyan 10 na kuɗin shiga, in tana wannan harkar noma, me ba za ta yi ba? Nawa ake bayarwa grant din a yanzu? Duka nawa ake bayarwa monthly FAAC din an raba nawa ne? Kuma mu dole sai mun canja, mun yi reorienting kanmu, mun canja tunani. Har yanzu matasanmu sun fi bukatan ci ma zaune, anything da za a wahala ba sa buƙata, kuma wallahi ba daidai ba ne. Dole mu amince dukkan wata wahala mu shiyata. Don me? Saboda dan gaba. Kuma ni'imomin da Allah ya mana da hikima ya yi su a arewa, mu tabbatar mun yi leveraging ɗinsu don mu dogara ga kai. Saboda ƙalubale na tsaro a yanzu da muke da shi, da ƙalubale na ƙarancin resources, digital agriculture is better. Ba ka da bukatan yin nisa da cikin gari da ya kai kilomita 3 ba. Ba ka da buƙata. In kana da fili a bayan gidanka ya ishe ka. Ba ka da buƙata. A bayan gidanka kana iya noma, a kan gidanka kana iya noma. Kuma ba ka da matsala babba ta magance abin da ya shafi damuwar mu yanzu ta maintenance. Mutanenmu da dama, idan ka ba mutum tractor ka ce je ya yi, ka ba shi wa shekara ɗaya ka ga yadda abin zai zama. Ba mu da ɗabi'a ta maintenance, ba mu da ita kwata-kwata. Kuma maintenance iya da tsada kuma yana da wahala. So duk da haka dai na yaba irin waɗannan abubuwa ɗin, amma encouragement ɗina ga gwamnoninmu shine we should go higher, mu ƙara introducing digital agriculture. Ga sunan ƙasashen da suke yi suna ci gaba. Yanzu Ghana recently sun zo sun ce su ba suna so su fara digital agriculture. Ƙasashe da dama irin the Netherlands su ma sun yi copying. Thailand recently suna copying model ɗin the Netherlands. So irin waɗannan al'amura, noma iya da muhimmanci, yana da amfani, yana da fa'ida. Duk wanda ya sani, iyayenmu a rayuwa da noma suka dogara, da 'yan kaɗan ne suke kasuwanci. Anguwa masu kasuwanci bai wuce mutum uku ko huɗu ba. Kawai noma za a je a yi, a cika rumbu da shi, wani ɓangaren a sayar, a sai kayan miya. Ba haka ake yi ba? Waye damu da sayi abinci? Sayan abinci bai dame su ba. Lokacin ma babu yalwan takin zamani, me ake aiki da shi? Wani lokaci kashin dabbobi ake hada a kai gonan a zuba, a yi ta tara shi a lokacin rani, inda ma zai fara aiki da shi. So ina encouraging digital agriculture matuƙa da gaske, da concept ɗin a yi. Ko a nan Abuja na taɓa yin concept ɗin, sannan na taɓa aiki da concept ɗin a Gombe da wasu wurare. Aka karantar da matasa yadda ake, wasu daga cikinsu, ba duka ba, kaɗan daga ciki. Yana da matuƙar muhimmanci. In kai wannan, ko a Abuja kake lokaci, ka huta ma da sayan abinci. Don babban matsalar mu a arewa shine a yanzu ƙarancin kuɗin shiga a jihohi. Duka jihohi suna complain kuɗin shiga yayi matuƙar karanci, duk da dai ya karu, amma duk da haka ya karanci. To digital agriculture zai ba mu abin da FAAC da ake bayarwa ma ba zai bayar ba, zan da za zo ƙarshen wata a raba kuɗi a digital agriculture. Kuma abin da nake faɗa na increase agriculture, ai na yi aiki a office daga 2019 zuwa 2023. Ai na yi zuwa na sector na digital economy sector daga 2019 zuwa 2023, na ƙara revenue a ƙasa nan na Najeriya da kuɗin da ake biyan har albashi daga sector ya ninka wanda ake samu daga oil and gas sau uku. Kuma ba ni na faɗa ba, ga result ɗin nan, KPMG suka yi binciken, da kuma FCDO, Foreign Commonwealth and Development Office, da ofishin sakataren gwamnatin tarayya. Aka kawo Turawa da baƙaƙen fata. Ba ma mutum ɗaya da zaka ce ko ɗan arewa ne ko musulmi ne a duniya ba ka ce maybe ya mun kara.
Da suka yi analysis suka ce zaman da na ya office, sun gabatar da result on 17 and 18 of October 2022, na ƙara revenue daga digital economy sector, increase din by 594%. Kusan na ninka kudin shiga sau shida, sau shida. Suka ce revenue da na samu a lokacin da ake a Najeriya, quarterly, a wata 3 ana samun kudin shiga daga sector din miliyan 51 ne. Lokacin da na bar office, a wata 3 ya koma biliyan 408. Biliyan 408 daga me? Daga biliyan 51. Kusan ninki shida na yi. Kuma duk wannan kudin muka yi, ba kwabo ɗaya da muke nema, dukkan gwamnati muke remitting wa ita. Babu record ba idan taba cewa ko naira ɗaya a rike a ministry ko a sector ɗin ko a wani parastatal da ke wanda mai ba mu yi ba. Dukka kuɗin a lokacin da ake lockdown, ai albashi a ƙasar ma mu muka rike daga sector duk Najeriya, shi ake rabawa wa jihohi su biya albashi. So abin da nake magana na revenue generation, ba ban sani bane, na yi ne. Amma yanzu da aka fitar da result kuma bayan tafiyar mu, MTN kadai for the first time a tarihin sun yi asaran, ba ma magana riba, asaran biliyan 177 a shekara, a ƙasa da shekara biliyan 107. To yanzu asara ma ake, ba tunanin riba ba. So da aka issue na revenue generation ba wai ba mu sani ba ne. Duk inda na yi aiki, mafi kankanta ina increasing revenue generation, mafi kankanta 400% ne har zuwa sama da haka. Amin. So da haka in ina magana revenue generation, ina magana kan abin da na sani ne, kan abin da muka sani ne ko muka aikata a aikace. Result din yana nan yanzu, rahoton cewa na kare ba 594% a Najeriya. Report din yana cikin presidency a yanzu. Akwai record din, akwai ofishin SGF, kuma duk wani minista an bashi copy. Su FCDO da KPMG suka ce a kuma waɗanda aka ba wa aiki a shekarar, ni ne na ɗaya a Najeriya a performance, saboda abu takwas aka bani, kowanne A plus na gama da shi, kowanne da A plus ne. Amin. So ba abu ne da yake wai ba a sani ba ne. Shi yasa yanzu da muka kammala aikin nake da peace of mind, saboda aikin is too demanding, na sha wahala. Ni in ka ban amana ba na iya bacci. Lokacin quality of service, ko a Facebook na gani ko Twitter mutum ɗaya complain, duk kamfani suna sa an kira su. In network ya yi down, ba na bacci sai ya gyaru a Najeriya, don ina tsoron karin ji Allah ya tambaye ni. To ba yanzu an huta. Kuma a haka fa da muka ƙara revenue, kar ku manta, tun da na shiga ofis ba a taɓa ƙara kuɗin buga waya ko data na kwana ɗaya ba. Zuwan da na yi, 1 gigabyte na data, average price ɗinsa 1 gigabyte naira 1,200 ne. Bayan na kammala na fita, ya koma average price na 1 gigabyte ya dawo 320. Daga 1,200 ya dawo 320. Kaga kenan ba a takura wa talaka ba, kuɗin kuma aka yi mai kuɗin shigan ya ƙaru. Saboda in mutum ya san leadership, babban haƙƙin shugaba shine tausayawa rayuwar talakawa. Duk decision da za ka yi, idan talaka zai wahala, karka kuskura ka yi shi. A ƙa'idar shugabanci, talakawa su ne baseline ɗinka. Duk abin da zai sa talaka ya tozarta, kar a yi shi. In aka yi, za a yi da na sani. Shi mai kuɗi da mai mulki, duk kuncin rayuwa, sun san dabarbarin da suke so rayu cikin sauki. Amma talaka bayi da any gata sai Allah. So shi yasa leadership mai inganci shine yaya za mu kare talaka kada ya wahala. Sati ɗaya da zan bar ofis, da wani babba ya sami daga kamfani ya ce, "Oga, mun yi, mun yi a zamanin ka mu ƙara kuɗin waya, kuɗin data, ka yanzu ka ba ni son tafiyanka don kana mana ƙoƙari. Ina murna za ka tafi, don kana tafiya za mu ƙara." To a yanzu daga tafiyan ba a ƙara ba? An yi ta ƙarawa. So amma ba a taɓa yi ba a zamani na, balma an rage kuɗin daga 1,200 zuwa 320, tsadansa 350. So shi talaka ƙa'ida shine baseline. In za ka yi taking decision, duk abin da zai tozarta talaka ko ya sa shi a damuwa, ba a yin sa a shugabanci. Shi mai kuɗi duk kuncin rayuwa san dabarbarunsa. Masu mulki duk bala'in da ake ciki sun san dabarbarunsu, za su rayu, za su je Ingila, za su je America, za su je medical check-up. Amma talaka fa ba da wata dabara. Allah shi samu wanye lafiya. Allah shi samu wanye lafiya. Allah shi samu wanye lafiya, insha Allah. Don haka mathalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati dunya, misalin abin da suke ciyarwa a rayuwar duniya, ka mathali rihin fiha sirrun.
Kaman amfanin gona ne da a cikinsa akwai sanyi mai tsanani da ƙara mai tsanani. Asaba harsa qaumin zalamu anfusahum, wanda ya sa shafi amfanin gonan mutane, fa ahlakat, sai gonar ta ƙone, ta lalace, ta halaka. Wa ma zalamahumullah, Allah bai zalunce su ba, kawunan su suka zalunta. Wannan kuma ɓangaren aiki tashbihi ne ana kwatance ne ake kwatanta aikin waɗanda suka yi wa Allah butulci da ƙonewar gona. Amma kuma akwai inda ayoyi a Ƙur'ani suka bayyana ƙarara cewa duk abin da suka ciyar don su dusashe addinin Allah ba za su yi nasara ba. Za ka ban misali?
إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون.
Me yasa ba ta da jan ɗin nan ba? Eh? Ai ya dace a tayar mana ko? Me ke faruwa ne? Wanda suke baya a nan daga ana karatu a ga ya tsaya, lokaci masu jin suna nesa, a tashi da gaggawa a tabbatar an tayar da shi da gaggawa, ba dalili. Masalu ma innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabuna wal ladhina kafaru ila jahannama yuhsharuna. Wannan zai zama cikin Anfal ne, aya ta 36. Lalle ne waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu don su rufe addinin Allah, su hana a fahimce shi. Liyasuddu an sabilillah, Allah ya ce fasayunfiqunaha, da sannu za su ciyarwa, thumma takunu alaihim hasratan, sai ya zama asara a gare su, thumma yughlabuna, kuma sai a rinjaye su. Walladhina kafaru ila jahannama yuhsharuna, wanda suka yi wa Allah butulci suka kafirce masa, zuwa ga jahannama suke tafiya. Allah ya kare mu daga butulci da kafircewa gare shi. Don haka aiki Allah baya karɓa sai aiki na wanda ya imani da Allah. Allah ya ba mu ikon aiki imani da shi, ya kuma ba mu ikon aiki da ilimi da dukiya da lokaci da mutunci don taimakon al'umma da ciyar da addinin Allah gaba. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Wallahu ta'ala a'lam.